Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da fatar akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Janna ya ja sunan tare da yi mishi wasali da gunna, sai kuma ya yi shiru. Can ya buɗe idanu ya fara tari sai aman jini, wanda ya ɗaga hankalin iyayensa suka sa ihu tare da kiran direba. Dad ya taitaye shi ya sanya a mota yana girgiza shi da kiran sunan shi, amma ina, sai aman jini yake yi. A lokacin da suka isa asibitin, da ƙyar likitoci suka yi nasarar dawo da shi cikin hayyacin shi. Ya daina aman jinin amma bai daina kiran sunan Janna ba. Doctor ɗin ya fito yana share zufar goshinsa, wanda yana buɗe ƙofa suka yi kanshi. Yaya yake likita? Ya farfaɗo, ya jikinsa? Suka tambaya cikin tsananin tashin hankali. Please, ya kamata ku yi wani abu a kan yarinyar da yake faɗi. Cewar likitan yana kallon su. Ba zan iya samun ta ba saboda kwana 2 ya rage a ɗaura mata aure, doctor. Da a ce kuɗi na amfani da zan yi na samar mishi yarinyar. Amma iyayenta ba sa buƙatar kuɗi saboda suna da su. Ya ƙarashe maganar cikin rauni yana share zufar goshinsa. Mafitar ceton rayuwarsa shi ne a samar masa da abin da yake so. Hakan ba zai yiwu ba doctor, na gaya mata babu yanda za a yi na shawo kan iyayenta. Inna lillahi, yanzu rasa shi zan yi kenan? Don Allah likita ka yi wani abu, wallahi shi ne kawai ɗa namiji da Allah ya bani. To ku yi masa biza ya bar ƙasar nan, zan haɗa ku da wani doctor a Indiya. Yana da sani sosai akan zuciya, insha Allahu zai samu sauƙi. Saboda ya kamu da ciwon zuciya gab take da ta buga. Inna lillahi. Suka furta a tare suna hawaye. Okay. Zan ba ku lambar doctor ɗin. Ka ba mu lambar doctor ɗin. Dad ya ce a firgice tare da ɗaukar wayar shi ya kira akan a fara nema masa biza na su duka ukun. Cikin ƙanƙanin lokaci suka yi biza suka nufi Indiya ba tare da ɓata lokaci ba. A lokacin da suka isa ƙasar Indiya hankalinsu ya tashi kwatankwacin tashin gwauron zabi, don babu numfashi suka isa da shi, wanda jikinsu ya yi sanyi tamkar ƙanƙarar da ke cikin firij. Suna kallon shi ta gilashin ɗakin, an sanya masa oxygen, yana kwance shame-shame kamar gawa. Sai cikinsa da yake ɗan motsi alamun akwai numfashi a jikinsa. Ke kam wannan tsohuwa sam ba ki yi min adalci ba. Sai Allah ya saka wa waɗannan yara saboda son zuciyarki. Kike nema ki kashe mana ɗana ɗaya tal da na mallaka. Ta ce cikin matsanancin kuka tana jin kamar ta ɗauki bindiga ta harbe ta har lahira. A ranar da Mom ta shirya za ta taho sai aka kira ta kan wata mata ta haihu ‘ya'ya biyu babu jini, babu abincin da za ta ci ballantana kayan da za ta sanya wa jariran. Ga shi mijin ya mutu. Inna lillahi. Kai maza, anya wasu suna tausayawa mata kuwa? Dole na zo na taimaka mata, ina ganin ke Hajiya Turai ki je garin nan da za ku je ni da Muji. Sai mu je cikin shiri, daga nan za mu wuce Zaria. Kin ce sai jibi za ku zo ko? Eh, kin san dole na jira baƙinmu mu taho tare. Ok tom shi kenan, don Allah ki karɓo mini kayan mata na Surayya. Kin san ba kowane maganin mata nake iya siya ba, amma sai nata saboda yana da inganci. Kuma akwai aiki sosai. Haka ne kam. So nake ta kama mini shi a hannu kamar yadda na riƙe mijina. Sannan sirikin nawa tsadadde ne mai aji da ilimin addini, wanda ya san haƙƙin aure da sanin darajar mace. Kin ga dole ne na yi mata gyara. Allah sarki, ai ko na tausaya masa domin ya zo hannu. Don kayan matan nata yana da amfani ba kaɗan ba. Eh, haka nake so ‘yata ta zamo zinariya a gidan aurenta kamar yadda na zamo. Don Allah ki dafa duk sauyoyin nan in za ki zo. Yawwa, na manta na ce zan gaya miki waɗannan magungunan ki fara mata kamar haka.
Sannan ki sanya ta kullum bayan asubahi ta ringa karanta Ya Wadudu ƙafa 400, yana saka soyayya tsakanin masoya da kawo buɗi. Bari dai na bar ki da waɗannan, insha Allahu in zan taho zan duba masu yawa har da addu'o'in sace zuciyar miji da zaman lafiya. Ajiyar zuciya Mom tai mai ƙarfi a ranta tana tunanin yadda za ta iya tunkarar ta da magungunan. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Ba ki da matsala, sai mun zo. Ki gaishe mini da Hajiya Baba uwar biki. Insha Allahu, ta ce tare da kashe wayarta, sannan suka shirya suka kama hanyar ƙauyen. Janna ta ci kuka har ta ba wa uku lada, tamkar za ta shiɗe, duk ta rame ta fita hayyacinta. Sosai Abi ya tausaya mata, sai dai ba shi da abin da zai mata sai addu'a. Dad kan dole ya shiryo ana saura kwana 2 biki ya kamo hanya don rarrashin jin ta ƙi ci ta ƙi sha. Hankalinsa ya tashi ganin yadda ta koma, wanda har sai da ya zargi kanshi. Ganinsa ta faɗa jikin shi ta yi kuka ta yi kuka tamkar za ta shiɗe, wanda ya tausaya mata har sai da ya yi ƙwalla domin tsananin tsanarsa da take yi ya bayyana a idanunta. Saboda tsabar kuka ta kasa cewa komai, sai ajiyar zuciya take wanda yake barazanar tafiya da numfashi. Ina ga ya kamata mu kai ta asibiti. Eh, haka ne, na kuma siyo mata magani, bari na kira Ajmal ya kai ta. Ya ce yana ƙoƙarin kiran wayarsa, wanda bugu ɗaya ya ɗauka don a tunaninsa zai ce an fasa aurensa ne, amma sai ya ji saɓanin haka na kiransa. Duk da hakan bai yi ƙasa a gwiwa ba ya zo yana addu'ar Allah ya sanya a yi masa albishir da fasa auren. Da sauri ya ɗauki mota ya fice saboda Mushrat ta kira shi nan da awa 2 za ta iso Zaria. Ya je tasha ya ɗauko ta. Wanda yake jin matsanancin tashin hankali saboda dole ya sanar mata. Don tana zuwa ɗakinsa za ta nufa. Ga shi yanzu ya koma ɗakin Janna. An shaƙe shi da kayan da ya shiga sai da ya yi mamaki. Yana isa ya same su a falo, Janna a kwance kan cinyar Hajiya, har lokacin ba ta daina hawaye ba tana ajiyar zuciya. Yauwa Ajmal, matarka za ka kai asibiti, ba ta da lafiya. Cewar Abi fuskarsa a ɗaure. Ganin babu fuska ya ce, "Okay, ta tashi mu tafi saboda zan je wani guri ne." Ya faɗa bayan ya gaida Dad da ya amsa cikin fara'a. Janna, maza tashi ki je ki sanya mayafi ku tafi asibiti. Cikin tsananin tsoro da rawar murya ya faɗa domin ya san abu ne mai wuya ta amince. Har ta buɗe baki za ta musa sai kuma ta ba su mamaki ta miƙe bayan ta fakaici idonsu. Ta galla masa harara, wanda aka ci sa'a ko kallon inda take bai yi ba, ballantana ya yi tunanin akwai wata halitta a gurin. Da ta shiga ɗaki, a maimakon ta ɗauki mayafi sai ta saka rigar sanyi kan doguwar rigarta. Ta saka hula tare da ɗaukar wayar da ta saka a cikin aljihun. "Dad, na shirya," ta ce a sangarce tana jan majina. Wanda gabaki ɗaya suka bi ta da kallo, har shi da ya ji kamar ya tashi. Ya ringa kifa mata mari har sai ta je ta sanya hijabi. Haba Janna, ke da kike jin sanyi ba sai ki saka hijabi ba? Cewar Abi yana nazarin fuskarta. Kafin ta ce komai Dad ya ce, "Go and wear hijab." Sun yi datti, dama biyu ne duk gyale nake da su. To ba sai ki ari na Halin ko Ummu ba? Ai ba na aron kaya. Ta ce ba tare da ta damu da tunzirar da suka yi ba. Ganin duk inda suka ɓullo sai ta kauce. Dad ya buɗe baki zai yi magana Abi ya ce, "Ƙyale ta. Je ki saka gyalen." Babu musu ta juya ta ɗauko wani siririn gyale ta yafa iya kafaɗa. Wanda shi dai bai ce komai ba ya miƙe yana mata wulaƙantaccen kallo. Sai kun dawo, Allah ya muku albarka. Ko Ummu ta raka ku? Ransa ya ƙara ɓaci jin an ambaci ƙanwarsa ta raka su, wanda ya ƙara jin baƙin cikin haɗa shi da ita da suka yi. Ga shi nan an fara jawo masa raini, wai Ummu ta raka su. A'a, babu buƙatar hakan, yanzun za mu dawo. To shi kenan, sai kun dawo, Allah ya yi muku albarka. Shi kaɗai ya amsa don ita ko kallon su ba ta yi ba ta fice. Tana fita falon ta cire gyalen ta ƙudundune ta saka a aljihun rigar, ya rage daga doguwar rigar sanyi. Zuciyarsa ta kawo wuya, ya ji tamkar zai yi hauka. Wani irin ƙululun baƙin ciki ya taso masa ya zo wuyansa ya tokare shi. Bai wuce ba kuma bai faɗa ciki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce yana kallon ta ta madubi daidai lokacin da ta buɗe motar cikin isa da taƙama. Ta zauna a baya ta maida shi direbanta kenan. Tunanin yadda zai iya kallon ta ya gaya wa mutane cewar wai ita ce matarsa to be ne. Duba da shigar tata ba ta da maraba da arniya. Anya iyayena sun san ni ɗin wane ne da matsayina A idanun duniya suke ƙoƙarin zubar mini da mutunci? Ya tambayi kansa cikin ruɗani. Tsakanina da ke Hajiya Baba, Allah ya isa. Ya faɗa da ƙarfi tuna tashin hankalin da ke gaban shi. Dalla ni idan ba za ka yi driving ɗin ba ka gaya mini, ka sa ina ta faman sweating. Maganar ta cikin tsawa da son kuka suka doki kunnensa, wanda bai san lokacin da ya juyo a sukwane yana mata mugun kallo. Motar ya figa a fusace ya bar gidan, wanda sai da suka yi nisa ya fakin, ya ɗan jima ko me ya tuna sai ya fige ta a guje har suka shiga cikin asibiti. Wanda ko motsi ba ta yi ba ballantana ta fahimci me yake yi, saboda ta fi shi iya gudu a mota. Mushrat cikin damuwa take kiran wayarsa, wanda har ta yi ringing sau tari ba a ɗaga ba saboda ya manta da ɗayar wayarsa a falon Abi. Adil da ke zaune da Ummita suna kallo a cikin falon, hankalin shi ya kai gurin wayar da take ihu da neman agaji. Wanda ya ɗauka da sauri ya nufi gurin Mom da take kicin. Ana haɗa abincin su Mom da za su zo. Yana gudu zai kai wayar ya haɗu da Hajiya Baba da take sauri za ta shiga sashen Ammi don yin magana da Abi. Kai Adalu, zo nan, wayar waye a hannunka? Kawo wayar maza, kira mana Abi a waje. Da sauri ya ƙarasa ya miƙa mata wayar, gashi ta ya Ajmal ce, ina ga faɗuwa ta yi a aljihun shi. Kuma ana ta kira. Karɓar wayar ta wacce ta ƙara ɗaukar kuwwa. Duba ka ga wane ne yake kiran, maza ɗaga ka gaya masa baya nan. Ta ce tana miƙa masa wayar. Ganin an rubuta matar kirki ya sanya jikin shi ya bashi Mushrat ce, amma bai ce mata komai ba. Ya ɗaga wayar da sallama. Hello Aunty Mushrat. Ya Ajmal baya nan, ya manta da wayar a gida, sun fita da Aunty Janna. Wani irin faɗuwar gaba ta ji har sai da kunnuwanta suka daina aiki na ɗan taƙin lokaci. Lafiya, me ya faru da Janna? Kuma mene ne haɗinsa da ita da za su fita? Ta yi wa kanta tambaya cikin tsananin ruɗani wanda bata san ta fito waje ba. Karab sai a kunnen Hajiya Baba da har ta juya za ta wuce. Miƙo mini wayar, nufinta bata san za a yi auren ba ko me? Oh, tsoron da yake mata ya sanya shi kasa gaya mata kenan. Ai shi kenan, bari na hutashe shi. Ta ce tare da karɓe wayar. To isasshiya matar gwal. Waton tsoronki da yake ji ya kasa gaya miki saura kwana 2 ya gwangwaje da ‘'yar uwarsa Janna. Aure, Janna kuma? Ta furta cikin tsananin mamaki da ƙarfi. Mamaki kike yi? Sai ki bari zuwa gobe ki tabbatar idan kika ga an kawo miki ita cikin gida. Haba Hajiya Baba, wannan ba girman ki ba ne. Ki bari ya gaya mata. Don Allah kar ki ɓata lamarin. Cewar Ammi cikin tsananin ɓacin rai wacce ta zo wucewa ta ji tana faɗa mata hakan. Dalla kauce ki bani guri, in yana tsoronta kamar uwarsa, dan yana tsoronta kamar uwarsa ai shi ya sa na hutashe shi. No, ta ce da ƙarfi tare da sakin wayar ta toshe kunnuwanta da hannunta. Jin muryar Ammi tana magana wanda ya tabbatar mata tatsuniyar da take gaya mata gaskiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na bani na shiga uku. Allah ka ɗauki raina na huta. Da gaske Zauji zai yi aure ba tare da ya gaya mini ba? Wannan ita ce maganar da yake sanar da ni zai gaya mini? Ashe duk tsauri da jan idon da yake mata soyayya yake da ita a ɓoye? Yarinyar da na tsana fiye da mutuwata. Ta ce tare da nufar titi tana surutai tamkar wata mahaukaciya. Wallahi hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Zan iya danne kishina ya auro kowace mace amma ban da ita. Kamar wata zautacciya sai ta kuma dawo gurin da ta watsar da wayarta ta ɗauka wacce har ta tsage tana neman lambar mahaifiyarta. Ka cuce ni, ka ci amanata, Allah ya isa tsakanina da kai tunda har za ka iya haɗa baki da 'yan gidanku ka auri 'yar uwarka ba tare da na sani ba saboda mahaifiyarta tana da kuɗi ko? Ta yi tambayar kamar yana gabanta. Sai kuma ta dawo inda ta yarda wayar ta ɗauka kamar wata taɓaɓɓiya ta nemi lambar mahaifiyarta wacce ta ɗauki wayar ba tare da ta ɓata lokaci ba. Mama, kin ji Ajmal zai yi aure kuma 'yar uwarsa wannan fitsararriyar? Ta ce cikin tashin hankali tana kuka wanda hakan ya tada hankalin mahaifiyarta. Ta fara kiran sunanta. Shi Ajmal ɗin? Yaushe kuma? Wace ƙanwarsa? Ta jera mata tambayoyin cikin tsananin ruɗani. Ba zan iya gaya miki ba domin ban san halin da nake ciki ba. Sai dai ina jin rayuwata ta ƙare domin ba ta da amfani. Sam ban ga amfanin samun girman da na yi ba. Duba ga cin mutuncin da ya mini, aure fa zai ƙara, aurenmu ko shekara bai rufa ba. Kina ina ne Mushrat, kin sauka? Don Allah ko ki nutsu ki kwantar da hankalinki. Ajmal, ka cuce ni, saninka bai yi maka amfani ba.
Rayuwata ta ƙare mama. Ki turo ya Najib ya zo ya ɗauke ni, ina tasha ba zan iya tarar abin hawa ba. Dama mun yi da shi zai zo ya ɗauke ni amma ya tafi kai ta asibiti. Ta ce ba tare da ta lura titi take nufa tana maganar ba, sai kawai ta ji ana faɗin "Ke ke", wanda ya sa ta yi sauri ta waiga tare da ɗora hannu a sama ganin ƙatuwar mota ta tunkaro ta gadan-gadan. Mom tafiya mai nisa suka yi sannan suka isa ƙauyen. Ɗaukar matar da jariran suka yi, wanda kai tsaye asibiti suka wuce ganin yadda suke cikin wani irin mawuyacin hali. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.